Shakwaikwai kenan. Ai ni yaro ne ƙarami, kina gani na. Wani ya na mata na zan tara mata tara kai na wuta. Ni haka Allah ya yi ni wallahi. Ni ba wani kuma mutum, wasu lokacin mutane za su zo su dinka, za su zo su yi min magana, sai su gani uwa a turbina na ci magani. Ni kuma duk wanda ya zo ya ce hai, zan ce hai. In ka bin shiru in ma shiru. Wallahi ni ba ruwana da wani girman kai ko wani wai abin nan, wallahi ni hands free ne, ba ruwana. To, salamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Da fari dai suna na Musa Mustapha Musa. Ana kira na kuma Alhaji Baba. Sannan kuma sunana na harkar wasan Hausa Na Kowa. An haife ni a 'yar kasuwa, wato Goron Dutse. An ɗauko ni daga 'yar kasuwa an dawo da ni Yalwa, gidan mahaifina kenan. Suna Na Kowa inda na same shi a harkar comedy na da nake yi. A nan na samu suna Na Kowa. To fa, wallahi ban riƙe ba. Amma gaskiya na jima ina yin comedy sosai ma kuwa. Da fari dai muna zuwa wani guri mai suna Social Welfare inda ake gabatar da harkar drama haka, stage drama. Muna zuwa muna ɗan kallon sa haka tun 1990 baya fa sosai, wajen shekara 25. Muna zuwa muna kallon su, sai muka ga ah, to ai ya kamata mu ma mu zo mu buɗe ƙungiyar mu ma mu dinga yin stage drama ɗin nan. Ina ta sha'awar abin dai haka, ni mayan kallon wasan Hausa ne. Kuma a wasan Hausan ma wadda nake supporter mace ce, Fati Muhammad. Ita nake supporter. To muna kallon, ai muna yin stage drama haka, sai muka ce ma bari mu ƙirƙiri ƙungiyar mu, ƙirƙiri ƙungiyar mu Goron Dutse Matasa. Tare da abokina amini na wato Nura Mustapha Waye da ciyaman ɗinmu Abba Goron Dutse da Muhammad Darakto. Nura Mustapha Waye a lokacin shi ma shine darakta. To muke gabatar da stage drama. Ana nan, ana nan, ana nan, ana nan. Nura ya haɗu da wani abokinsa mai suna Malam. Suka samu suka ɗan haɗa kuɗi. Shine aka rubuta fim ɗin Waye. Muka fara ta, amma tun kan mu fara fim ɗin Waye, na yi wani fim wato da Tijjani Ibrahim darakta, Allah ya ji kansa. Sannan muka zo muka yi fim ɗin Waye. To shine dai kuma so gashi nan dai aka yi ta abin har zuwa yanzu. To ga mu nan a cikin nasarori, ga mu nan birjik mun same su sosai. Ba abin da za mu ce da Allah sai godiya. Eh to, ba wani ƙalubale da na samu saboda gidanmu ma a gidan fim ne. Domin yayana Tijjani Mustapha Faris producer ne babba. Kin ga cin mu, shan mu, tufatin mu duk na fim ne. Domin babban producer ne. Ni a harkar fim ba wani ƙalubale da na fuskanta a ciki. Comedy na da yake burge ni, suna burge ni dukansu gaba ɗaya. Amma akwai comedy da na yi wanda nake sai da wiwi. Wanda nake sai da wiwi ina cika baki.
Ƙarya ne, yanzu muka fara sai da wiwi wallahi. Ba wanda ya isa ya kama ni. Marasa mutunci. Ƙarya kuke. Allah, jiya ma haka na kori wasu. Ba yadda za ku yi da ni, kuma ina da dila ta, ina da buhu ya fi 1000 a gida, Allah wallahi. Ƙarya kuke wallahi.
Na gama cika baki ina shiga da ashe ɗan sanda ne a ciki. Kawai ina shiga sai matsala ta faru.
Sai aka yi ram da kai.
Eh. To ai daraktan fim ɗin Izzar So lokacin da darakta Nura Mustapha Waye, Allah ya ji kansa, Allah ya rahamshe shi. Tun kan ma fara Izzar So ai wani ɗan abin nan muke, ɗan short film muke yi. Mai suna me ya something ko me soyayya ne, ni na manta. To haka muna zuwa Zuro suna haɗuwa da Lawan Ahmad ma tun kansu saba da shi, a haka haka Allah ya sa suka abin nan.
Sai Lawan Ahmad yake gaya Nura cewa lallai da Allah ya kamata ya rubuta man labari. Ana haka dai Nura dai kin san mutum ne haka yana da ɗan abubuwa. Ƙarshe dai har Allah Ubangiji ya sa aka rubuta labarin short ne na wannan fim ɗin da muke yi. Ɗan guntu muke yin sa. Ƙarshe kawai sai ya ce to Alhaji yadda za a yi ai in ba wa wannan Lawan wannan labarin da na yi. To shi kenan fa sai aka ƙirƙiri suna sai ya ce a sa masa Izzar So. To shi kenan fa sai zai samu Lawan yake gaya mai yake cewa ai na zo da wani, ina da wani labari mai suna Izzar So. To shi kenan aka ƙirƙiri labarin Izzar So. Kin ji yadda Izzar So ta abin nan. Ba ni na rubuta shi ba, amini na abokina shine ya rubuta shi. Qalu inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Gaskiya na shiga yanayi wanda ban san irinsa ba. Lokacin da ina ƙofar gida a zaune, matarsa ta turo a kirawun aka ce darakta ba shi da lafiya. To dama yana ɗan yin rashin lafiya wani lokacin haka za a zo a kira ni in je. To wannan karan da yaron ya zo na ga hankalinsa a tashe, na tashi na kira Abdulsalama muka je. Muna zuwa wallahi kamar ƙarasa gidan sai na ga hannunsa kawai ta adaidaita sau haka ya irin fitowa. Kan ƙaraso to an yi sauri an tafi da shi asibiti. A haka dai na zo da gudu na ɗau mashin ɗina na je, ina zuwa asibitin na kama hannunsa na riƙe. Gashi kamar bacci yake, na buɗe idonsa kawai na ga bacci kawai yake. Amma tunda na ga idonsa na buɗe idonsa na ga abun nan kawai ni ma ban san lokacin da hawaye ya dinga zuba a idona ba. Na rasa ni me ma zan ce a wannan lokacin. Nura Mustapha Allah ya mara rasuwa, sai dai fatan Allah ya ji kansa, Allah ya rahamshe shi, Allah ya sa ya huta, Allah ya haɗa shi da shugaba alaihi salatu wassalam. Eh to gaskiya darakta dama shi labari nasa ne. Yasa duk mutumin da aka ce labari, wani lokacin ma darakta in ya rubuta, wani lokacin ma fa ba rubuta shi yake ba. Saboda abin yana kansa, wallahi inda kika san kawai rubuta shi ya ajiye shi a kansa kawai. Sai dai an tashi aikin wani lokacin iyaka abin da aka ɗan rubuta a faifa ragowar yana kansa. Wallahi shi dai kai. Kawai dai wannan al'amari dai al'amari ne dai na Allah. Shi kuma yanzu wanda yake ba da umarnin Aminu, darakta Aminu Arraus, shi ma yana da ƙoƙari sosai kuma yana da iliminsa daidai gwargwado. Sannan wanda yake rubutun shi ma na yanzu, shi ma yana da iliminsa daidai gwargwado. Sannan shi kansa producer Lawan Ahmad wato Umar Hashim, shi dama kun san daga dai ilimi ma ya fito. Yana da iliminsa both sides na boko da na addini. To shi sa aka samu ake ta ci gaba da al'amarin. Ta shakwaikwai kenan. Ai ni yaro ne ƙarami kina gani na. Wani ya na mata na ni zan tara mata tara kai na wuta. Ni ba ruwa na da wallahi ba ruwa na da irin wannan ba. Ai ni kwata kwata mutum mijin mace ɗaya ne. In an kai da ƙyar da maƙyaƙyata nake gani ba mamaki in zama mutum mijin mace biyu. Ni dai ni ba na son hayaniya ne, ba na son abin da zai cakuɗan lissafi. Ba na son hayaniya. Kuma ni ma yarinya ta ƴaƴana biyu. Ahmad ya rasu yanzu sai Jamila tana nan, ƴaƴana biyu. Bata fi shekara 5 ko 6 dai haka ba. Jamila tana nan. A'a, ba wani mijin hajiya da nake, wani irin mijin hajiya? Ta ba wani mijin hajiya. Ni wallahi za ta akwai da dama ma mata wasu in suka gani za su ce wai ni fuska ta amurkice ba na kula mutane kaza kaza waye. Hatta ƴar uwanmu ma ta gani wai ina comedy tana gani na a comedy ta ce kai Alhaji Baba a zahiri in ka zo gida sai a ganka ka murkice, amma kuma an aka ganka kana comedy uwa ba kai ba. Ce ah to ku ya kuke so na yi ne ni? Ni haka Allah ya yi ni wallahi. Ni ba wani kuma mutum wasu lokacin mutane za su zo su dinga za su zo su yi min magana sai su gani uwa a turɓuna na ci magani. Ni kuma duk wanda ya zo ya ce hai zan ce hai. In ka bin shiru in ma shiru. Wallahi ni ba ruwana da wani girman kai ko wani wai abun nan, wallahi ni hands free ne ba ruwana. Eh a yanzu akwai magana ƙarin aure yana nan. Da yardar Allah. Allah na tuba astaghfirullah. Ai na samu wake da shinkafa Na samu kifi irin su kumbiyan nan manya-manya, habba. Ni ka san wani lokacin dama naman kaza ma bai dame ni ba wallahi. Amma in dai na samu kifi, habba. Ai an gama kawai. Wallahi tallahi.
Kenan za mu iya cewa matarka ta mallake ka da kifi, shi yasa baka da niyya.
Ni wallahi gaskiya dai ina da sha'awar kifi saboda irin abokina ne marigayi darakta ba. Shi ma in dai kifi ne, inda kika san Hassan da Usaini haka muke. Eh, ina bala'in son kifi sosai. To, salamu alaikum masoyanmu. Muna godiya, muna godiya irin bibiyanmu da ake yi, kuma a ci gaba da yi mana addu'a. Ubangiji Allah ya ba mu nasarori tare da mu da ku baki ɗaya. Ubangiji Allah ya kare mu da sharrin maƙiya da mahasada. Allah ya raba mu da duniya lafiya. Allah ya zaɓa mana shugabanni na gari. Wannan siyasa da za a yi za ta zo, Ubangiji Allah ya sa a yi lafiya a gama lafiya. Salamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Na gode.